Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan namu mai suna Aljanar Ruwa Ce, wallafar Aisha MB. Ni taku Hafsat Idris Adana mai gwanjo nake karanta muku. ‘Yan uwa, na saka give away a cikin wannan littafin. Ku ci gaba da sharing group group domin su ma ‘yan uwa su amfana da wannan give away da zan ba da daga mutum ɗaya zuwa na uku. Ku dai ku ci gaba da bibiyar littafin duk daga farko, sannan da sauran littattafan da nake ɗorawa na cikin YouTube channel ɗina. Insha Allahu idan har na ga mutanen da nake buƙata sun kai, to insha Allahu zan saka give away ɗin. Ku dai ku ci gaba da sharing. Amma idan matakin da nake so in ga na taka hakan bai yiwu ba, Allah bai nufa ba, to insha Allahu sai a littafi na gaba zan sa. Amma idan kuka dage da sharing, jama'a suna shiga cikin YouTube channel ɗina ya kai wannan matakin, to insha Allah a cikin wannan littafin zan saka give away ɗin. Kar ku manta, Hafsat TV channel, a wannan channel ɗin ne nake ɗora muku daɗaɗɗen littattafai. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar Ruwa Ce, kashi na 12. Kuma da yanzu ban karɓi zobe na ba. Na gode, ta sanadiyanki na samu zobe na cikin sauƙi, yanzu kuma zan tafi na bar ku. Kallon Kabiru ta yi tare da faɗin, mugu, ba za a ƙara gani na ba, bare ka ƙara tsanata ka dinga min zalunci. In ka je gida sai ka gaishe min da sinadara, amma fa Galb kana cutar da zuciyar mace ɗaya, kana azabtar da zuciyar Nadara da yawa. Ka daure ko da sau ɗaya ne ka mallaka mata zuciyarka. Ni zan tafi, Yaya Khalid, Yaya Sadiq, dukkan ku zan yi kewar ku. Ku gaishe min da mami da mam da kowa idan kun isa gida. Duk abin da take faɗa ba wanda ya ji ta saboda gaba ɗayansu suna duniyar bacci. Sai wata rana, ni na tafi. Tana gama faɗin haka ta yi tafiyarta. Tafiya take ba jinkirtawa. Kallo take bin gaba ɗaya dajin da shi. Tsayawa ta ce, Anta Amarya, ki yi haƙuri, Amriya ba za ta iya cika miki muradinki ba. Babu amfanin taimakon wanda bai damu da kai ba. Tana faɗin haka ta ci gaba da tafiya. Cak ta tsaya jin gurnani daga bayanta. Juyowa ta yi, a take gabanta ya faɗi ganin su Kabir sun harɗe hannuwansu a ƙirji. Cike da ɓacin rai Kabir ya ce, me kike da zobe na a hannunki? Cikin rawar murya Amarya ta ce, dama faɗuwa yayi shine na ɗauka, idan ka tashi sai in baka. Ki bani ko ki gudu da shi. Saurin girgiza kai Amarya ta ce, ba guduwa zan yi da shi ba. Cire zoben ta ta miƙa mai, ƙwacewa Kabir yayi ya sanya a hannun shi. Khalid ya ce, yanzu suna ina waɗanda suka yi kidnapping ɗin namu? Zainab ta ce, don Allah mu tafi, ni tsoro nake ji. Ke, uban wa ya ce ki biyo mu? Har kina da bakin magana, banzan yarinya kawai, ciwon Kabir. Sadiq ya ce, don Allah duk ba wannan ba, mu samu hanya mu bar wannan dajin, ni ma tsoro nake ji wallahi. To ta ina za mu bar dajin nan kafin su ƙaraso su same mu? Cikin ɗaga murya Kabir ya ce, wato tsoro kake ji ko? Wa'incan mutane idan suka ƙara shigowa hannuna, sai sun gane ruwa ba sa'an kwando ba ne. Saboda jaraban ku kun sa ta ƙarfi da yaji na zama mai surutu. Zainab ta ce, mu dai please mu bar nan. Rufe mutane wannan banzan bakin naki ko yanzu in nuna miki ɗayan fuskar nawa. Cak maganar Kabir ya tsaya jin gurnani daga bayan shi. Juyawa ya yi, a take idon shi ya sauka akan zaki wanda ya zalalo harshen shi. Ihu Sadiq da Zainab suka saki tare da yin baya-baya. A firgice Kabir ya fara ja da baya. Riƙe hannunsu suka yi gaba ɗaya kamar haɗin baki, gaba ɗaya suka ruga da gudu. Zakin na ganin haka shi ma nufe su da mugun gudu. Gudu suke ba ƙaƙƙautawa. Ƙafan Kabir ne ya harɗe da itaciya da ke ƙasa, a take ya faɗi. Galb, ka taho, gashi nan. Khalid ma ihun kiran sunansa ya shiga yi. Amma ina, ya kasa cire ƙafansa daga wannan itaciyar. Inda Kabir ke yashe zakin ya nufa ya fara tafiya a hankali. Shi kenan mun mutu, Sadiq ya faɗa wanda ke kan bishiya ya riƙe ta gam. Su Khalid tuni suka haura kan bishiya banda Amriya wanda ke ta faman kiran sunan Kabir. Rintse idanuwansa Kabir ya yi, dan a yanzu ya gama sadaukarwa ya mutu. Baya zakin ya yi, daga bisani ya tafi kan Kabir a guje. Amriya na ganin haka a zafafe ta yi kan zakin da ɗan ƙaramin icen da ke hannunta. Murginawa ita da zakin suka shiga yi, suka fara faɗa tsakaninsu. Yaga baya Amriya ya yi Da zara-zaran farcinan shi. Wani irin azaba da raɗaɗi take ji. Ba abin da kake ji sai gurnanin zakin. Iccen da ke hannunta ta yi nasarar coka mishi a ciki tare da tattaro ƙarfinta ta wurgar da shi gefe. Faɗuwa zakin ya yi gefe. Mai da numfashi Amriya ta shiga yi. Ɗan kan dutsen da ke cikin dajin Amriya ta samu ta zauna. Zaki bai daddara ba ya ƙara tashi tare da yin kan Amriya. Ɗago idanuwanta Amriya ta yi ta zuba wa zakin brown eyes ɗinta. A take zaki ya fara tsagaita gudu. Da wani irin ƙarfi zaki ya ja birki ya tsaya. Sai kuma ya yi kan Amriya, yana zuwa ya risina tare da sa kansa ƙasa ya fara gurnani. Tsugunnawa zakin ya yi tare da sa kanshi a cinyar Amriya yana gurnani. Shafa kansa Amriya ta shiga yi. Lumshe ido zakin ya yi yana ci gaba da shafa kansa a cinyarta. Rintsa idonta Amriya ta yi jin yadda bayanta ke mata zuƙi da raɗaɗi, gashi sai fitar da jini yake. Kallon mamaki su Kabir ke bin Amriya da zakin da shi. Khalid ya ce, "Amriya, ki kore shi, zai cinye ki ne, wayo zai miki ki gudu." Zainab da Sadiq kam in ban da kakkarwa ba abin da jikinsu ke yi. Sadiq ya ce, "Yau a karo na farko na ga zaki kuma yana shirin cinye mu, wannan wace irin baƙar rana ce. Dama sai na ce muku mu yi addu'a fita daga gida kuka ƙi, yanzu gashi bala'i ya afko mu." Kallon zakin Amriya ta yi, ɗaga kansa zakin ya yi tare da kallonta. Kallonsa ta yi tare da sakar mishi murmushi, da wani irin mugun gudu ya bar wajen. Ajiyan zuciya gaba ɗayansu suka sauke tare da sakkowa da kan bishiyar da suke. Inda Amriya ke zaune ta jinginar da kanta su Khalid suka nufa. Sadiq ya ce, "Amma me kika yi wa zakin nan lokaci ɗaya ya canza daga sarkin dawa? Gaskiya ke ɗin 'yar baiwa ce Amriya." Taɓe baki Kabir ya yi tare da faɗin, "Ba wani 'yar baiwa. Ya ga ba tsoka a jikinta da zai ci sai ƙashi, shi ya sa ya fasa cinta. Ni wallahi zaki ma ya ban haushi da bai cinye ta ba." Cikin ruɗewa Khalid ya ce, "Amriya, kin ji ciwo da yawa, ki tashi mu je gida mu kai ki asibiti." Cikin muryanta da ya fara dashewa ta ce, "Ba zan iya tafiya ba yaya Khalid. Ba zan iya ba, ku tafi kawai ku bar ni. Ban damu da rayuwa ba. Na fi damuwa da rayuwanku saboda kuna da iyaye wanda idan abu ya faru da ku sai sun fi kowa baƙin ciki, kuma ba za su iya juran ganin abu ya faru da ku ba. Ni kuma ko da wani abu ya same ni ko na mutu ba wanda zai mun kuka, ba wanda zai tayar da hankalin shi in ba ahalinku ba. Ba ni da kowa, ba ni da wanda zai mun kuka ko ya ji rashin jin daɗi saboda ni marainiya ce. Don haka ku tafi kawai." Ta ƙarashe maganar hawaye na bin kuncinta. Wani irin tausayinta gaba ɗaya suka ji. Sadiq ya ce, "Kada ki ƙara faɗin irin wannan maganar. Wa ya gaya miki ke marainiya ce bayan kina da mu? Don haka ke ba marainiya ba ce, kina da ahalinki wanda idan abu ya same ki ba wanda zai kai mu baƙin ciki. Don haka duk abin da ya faru da ke sai dai ya faru da mu, in mutuwa za ki mu ma sai dai mu mutu." Khalid ya ce, "Ƙwarai kuwa, don haka tashi mu tafi a kai ki asibiti." Kabir ya ce, "Kai dalla can. Ana yin dole ne? Ta ce ku rabu da ita, ko kuma sai ninniƙe mata kuke yi. Ni in ta sheƙa ma sai na fi kowa farin ciki da jin daɗi. Yarinya ta ce mu tafi, ba damuwa ba ne in ta mutu. Ku kun wani tsaya a kanta uwa iyayenta." Cike da ɓacin rai Sadiq ya ce, "Kabir, me yake damun ka haka? Yaushe ka zama mara imani, mara zuciyan tausayi?" Dakatar da shi Kabir ya yi da faɗin, "Sanda na ido huɗu da ita na zama mara imani." Cikin ƙunar rai Khalid ya miƙe tare da faɗin, "Kai wani irin mutum ne mai zuciyan shaiɗan. Na ga saboda kai ta shiga wannan halin. Ko da ta tsaya tana kallon ka za ka kasance a raye a halin yanzu? Da tuni wannan zakin ya shafe babinka. Duk saboda ta ceci rayuwanka ta shiga wannan halin da take ciki. Oho, ita ta ga za ta iya, ni na ce ta taimaki rayuwata ne? Ka ga ba ni na ce ta taimake ni ba, ita ce wahalalliya, tana ɗiya mace tana kokawa da dabba, shirmen banza kawai. Ƙyale shi Amriya." Khalid ya ce, "Kuma ka sani za ka yi da na sanin abin da kake yi mata. Duk daren daɗewa sai ka neme ta ka ba ta haƙuri. Kuma a lokacin ne ita kuma za ta diska ka kamar kayan wanki. Za ka ce na faɗa. Ni Kabir ɗan gidan Alhaji Muhammad zan durƙusa wa mace in ba ta haƙuri? Wallahi ba zai yiwu ba. Ka sani ranar ba za ta taɓa zuwa ba." Tashi Amriya ta kan ƙafafunta. Wani irin nauyi ƙafafuwanta suka mata. Zama ta tare da faɗin, "Ba zan iya ba, ba zan iya tafiya ba." Kallon Kabir Khalid ya yi.
Ya ce, "Kabir, please ka ɗauke ta mu tafi." "Me?" Kabir ya faɗa. Kallon kansa Kabir ya kuma mai da kallonsa gare su ya ce, "Amma Khalid, ka yi matuƙar mugun raina min hankali. Ni na ɗauki wannan yarinyar? Wai me kuka maida ni tukunna? Tsabar rainin hankali ma in rasa wa zan ɗauka sai wannan mai siffar aljanun? Ku me ya samu hannunku da ba za ku iya ɗaukan ta ba?" Haɗa hannayensa Khalid ya ce, "Kabir, na roƙe ka da Allah ka ɗauke ta, ba mu da ikon ɗaukar ta sai kai, please." "Kamar ya ba ku da ikon riƙe ta?" Sadiq ya ce, "Za ka sani, amma sai nan gaba za ka fuskanci maganganunmu." "Shi kenan na ji, da ba don kun roƙe ni ba da ba zan ɗauke ta ba wallahi." Inda Amriya ke zaune Kabir ya nufa tare da yamutsa fuska. Ɗaukan ta ya yi cak. Gaba ɗaya zuciyoyinsu ya buga lokaci ɗaya. Zainab kam ji ta yi kamar ta haɗiye zuciya ta mutu saboda baƙin kishi da ke damunta. Tafiya suka fara yi ba tare da sun san ina suka nufa ba. Ɓangaren su Mom kam gaba ɗaya ba wanda ya iya ko motsin kirki. Kana kallon fuskokinsu za ka san yana tattare da damuwa da fargaba. Anti Amarya ta ce, "Ka ƙara kiransu ko za su ɗaga." Dadi ya ce, "Na kira ya kai sau 50 amma ba a ɗaga ba." Ba wai surutu za ku yi ba, addu'a za mu dinga yi kar wani abu ya sami yaranmu. Mom ta ce, "Ni na fi damuwa da Amriya saboda riƙonta mami ta bamu." Kallon mami Mom ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri Maryam, mun kasa bawa baƙuwanmu kulawa mai kyau." "Haba Karima," mami ta faɗa, "sai ka ce ban san ƙaddara ba. Ai ƙaddara ba ta wuce kan kowa ba, insha Allahu ma ba abin da zai same su. Kawai mu yi musu addu'a shine magana, ba wai mu tsaya muna bawa juna haƙuri ba." Tafiya su Kabir suke yi ba tare da jinkirtawa ba. Kabir ka in banda tsaki da ya matsa fuska ba abin da yake yi. Yanda kaga Amriya ta yi lub a jikin shi kamar ta samu katifa. Su ko su Khalid ba su damu da tsakin da yake yi ba tunda dai ya ɗauki ta, alhamdulillah. Tafiya mai nisa suka yi, daga baya suka fara ganin wucewar motoci. Murna sosai su Khalid suka dinga yi. Daidai bakin titi suka tsaya, daidai kuma lokacin ake kiran sallar magariba. Sadiq ya ce, "Yanzu abin da zamu, ina da 'yan canji a jikina, sai mu tari Napep mu hau." "What?" Kabir ya faɗa. "Allah ya kyauta. Napep kamar ni in hau Napep? Babban mutum irina ba zai yiwu ba. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan." Kallon baka da hankali Sadiq da Khalid suka watsa mai. Khalid ya ce, "Muna cikin wannan halin na buƙatar taimako ma sai ka nuna wannan girman kan da jiji da kai. Ko ba mutane ne suke hawa Napep ɗin ba? Ta ya za mu isa gida kenan idan ba mu hau Napep ɗin ba?" Sadiq ya ce, "Ƙyale shi Khalid, ina ga tattabara za mu zama mu je gida." Saukar da Amriya Kabir ya yi, saƙala hannunsa ɗaya a wuyansa ya yi ya ce, "Ku ba na son ku faɗa min baƙar magana. Kai Khalid, ka san ni ba sa'anka ba ne. Ka san na girme ka ko?" "Eh, ka girme ni da shekara ɗaya tak." Kabir ya ce, "Ko da da minti ɗaya ne dai, na riga da na riga ka zuwa duniya, kuma na girme ka, don haka dole ka dinga bani girma na." "To babban yaya," Khalid ya faɗa. Napep guda biyu suka ga sun kunno kan titin, tare su Khalid suka yi. Tsayawa Napep ɗin suka yi, ɗaya daga cikin mai Napep ɗin ya ce, "Ina za a kai ku?" Khalid ya ce, "GRA za ka kai mu." Kallon juna masu Napep ɗin suka yi, ɗaya daga cikin mai Napep ɗin ya ce, "Kai da ganin waɗannan kasan sun jiƙu da kuɗi, don haka dole mu wanke su." Gyara murya mai Napep ɗin yayi ya ce, "Mu biyun za ku ba mu 5,000." Tsaki Kabiru yayi ya ce, "Sadiq, in mun isa ka damƙa musu 10,000." Zaro ido masu adaidaitan suka yi, jiki na rawa suka shiga gyara sit ɗin ciki. Zainab, Khalid, Sadiq suka shiga adaidaita na gaba, shi kuma Kabir da Amriya suka shiga sit ɗin baya. Tafiya adaidaitan yayi tare da nufa hanyar GRA. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo.